ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Talata. Yau ita ce 14 ko? 14, 14 ga watan Jimadal Ula, hijira ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1442. Yau ɗin ita ce 29 ga watan 12 shekara ta 2020. Allah Tabaraka wa Ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Nurul Islam, da ke nan farfajiyar Esteem International School, Wuse Zonfo, a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na Suwarun min Hayati Tabi'in. Idan yan uwa ba mance ba, wannan shine darasi na 49. Za mu tashi shafi na 342, 342. Muna na akan tarihin wannan babban tabi'i Aliyu ibn al-Husaini ibn Ali ko Zainul Abidin, wanda Imamu Zuhuri ya masa take cewa ma ra'aitu qurashiyan afdala min Ali ibn al-Husayn. Shi ban ga wani ba Quraishi ba wanda yake mafifici ta kowane ɓangare kamar shi Aliyu ibn al-Husaini. Da a satin da ya gabata mun fara jin inda ya fito da inda ya taso da wane ne shi. Za mu tashi walakin na Ali ibn al-Husaini, ko nan ne ba? Walakin na Ali ibn al-Husaini lam yata'allaq qalbuhu bi shay'in kama ta'allaqa bi kitabillahi azza wa jalla. Sai dai shi Aliyu dan Husaini Zainul Abidina, zuciyarsa ba ta rataye da wani abu ba kamar yadda ta rataye da littafin Allah. Me kenan? Alƙur'ani. Babu abin da zuciyarsa ta rataye da shi kamar Alƙur'ani. A duk lokacin da zuciyar bawa ta rataye da Alƙur'ani, wannan bawa ya rabauta. Walam tahtazza mashairuhu li amrin kama kanat tahtazzu li wa'dihi wa wa'idihi. Babu abin da yake girgiza masa zuciya ya tada jijiyoyinsa ya motsa shi kamar yadda Alƙur'ani ya ɗauko wani alkawari sai hankalinsa ya ɗaga. Idan Alƙur'ani ya ɗauko wani wa'idu, alkawarin narkon azaba, nan ma hankalinsa sai ya tabu. Wato Alƙur'ani salo ne guda biyu: ko dai a ɗauko alkawarin wani irin romo da za a samu, wanda Alƙur'ani cike yake da irin wannan wa'adu, alkawarin samun wata lagwada. Idan ya karanta irin wannan wuri, to zuciyarsa tana motsawa, tunaninsa na motsawa. Idan ya karanto wani tashin hankali, alkawarin wani irin azaba ko wani narko da za a shiga ciki, nan ma hankalinsa sai ya tashi. Fa'iza qara'a ayatan fiha dhikirul janna, idan ya karanta wata aya wanda a cikinta akwai ambaton aljanna, fara fu'aduhu shauƙan ilaiha, sai zuciyarsa ta tashi ta ɗaga tana marmarin ina ma da yanzu za a shiga aljanna, saboda ya ji irin abin da aka tattala, kuma Allah ya sa suna gane me aka ce. Wa idza sami'a ayatan fiha dhikrun nari, idan ya karanta wata aya wanda aka ambaci wuta, Zafara zafratan ka anna lahiba jahannama fi asha'i. A nan kuwa sai ya yi wani irin numfashi, ko ka ce wani irin gurnani na tashin hankali, kai ka ce harshen wutan jahannama a cikin hanjinsa. Hankalinsa ya tashi. Kai da kaji yadda karatun yake canja salo, to ka san cewa hankali yanzu ya ɗaga. Wanda kaga mu ka iya cewa Allah ya ji kanmu, shi ne abin da za ku na farko ma abin da ake faɗa dai ba lalle ba ne zan mun san me ake cewa. To idan mutum bai san abin da ake faɗi ba, me ake magana a kai, to maganan ma alƙur'anin ya taɓa shi ai bai taso ba. Ana ganewa? Bai taso ba, saboda bai san abin da ake faɗi. Al'umma sauke alƙur'ani ƙira'atan yana gagararta. Al'umma sauke alƙur'ani tarjamatan ya zama buwaya. Al'umma ta sauke alƙur'ani ko da da tafsirin malami ɗaya, ana bi ana yi ana bi, shi ma ya gagara. To idan al'umma ba ta san abin da Allah yake faɗi ba, to za a yi ta karanta alƙur'ani, ƙila ma ka samu suna dariya. Akwai wani abin da ake la'alla wasu ku ƙila suna gani yanzu, tun da lokaci ne na su Facebook da sauransu, kamar irin wani da suke karatun allo, a sako mutum yana karanta alƙur'ani, banda dai abin da yake yi ma alƙur'anin na rashin tajwidi da galatsi ga littafin Allah, amma ana kiransa gwani. To bugu da ƙari, ina ga ko jiya ina kallon wannan, wani yana karanta alƙur'ani, karatun akwai barna a ciki sosai, amma dariya ake, ana maganganu, irin kalaman da ake faɗi ban iya maimaita su yanzu, wanda ba daidai ba ne. Ana ziga shi, ana ƙara ziga shi, alhali abin da ake ba haka ya kamata ba. Allah ta'ala cewa ya a tadhakuna wala tabku, yanzu ku dariya kuke madadin kuka. Ba mamaki mutum ya ta ƙyaƙyata dariya na karanta Qur'ani, ba mamaki, tunda ba abin da ya iya sai dariyar, kuma bai san ma abin da ake faɗi ba. Dole mu canja tunaninmu game da Alƙur'ani, jama'a. Shi karan kansa mai karatun idan ya zo wani tudu, in dai ya san abin da Allah yake faɗi kuma yana tsoron Allah, za ka ga da ƙyar zai haye tudun nan, shi karan kansa mai karatu. To amma yanzu abin da ake ce ƙatilun makatulun, haka ake, kuma abin baya mana wani tasiri sam. Wannan bawan Allah Ali ibn al-Husaini Zainul Abidin, idan ya karanta inda Allah ya ambaci wuta, nan take sai ya fara wani irin numfashi, yana gurnani, hankalinsa ya tashi, kai ka ce wutar jahannama aka cinna masa a cikin hanji, kama harshen wuta ne, saboda ya san abin da ake cewa kuma maganar da ake ya yarda da ita. Wa ma in iktamala Ali ibn al-Husaini shababan ko wa ilman, wannan bawan Allah Zainul Abidin yana cika samartakarsa, ya samu karatu, hatta zafira al-mujtama'u al-madani al-amfalu bi fatan min a'maqi fityani Bani Hashim ibadatan wa tuqan. To anan al-mujtama'u al-madani, garin Madina, wanda al-amfal, abin kallo da koyi, ya rabauta da wani irin matashi daga cikin matasan Hashimawa wanda Allah ya hore masa ibada da tsoron Allah, ibadatan wa tuqan. Wannan inda akwai abin da za a yi tunƙaho to da wannan, in akwai shi to shine wannan. Idan ko ba wannan ba, to dai kame kame ake yi. Wannan matashi, Madina gaba ɗaya, ko ka ce Hashimawa, to sun rabauta da wani matashi da Allah ya tayar a cikinsu.
Ba wai karan kan gidan kaɗai ba, a'a, Banu Hashim gaba ɗaya Aliyu ibn Husaini ɗa ne na alfahari gare su, ɗan alfahari. Wa azamihim fadalan wa khuluqan, wannan matashi ya zamanto mafi girma wajen falala da kyawawan ɗabi'u. Wa aktharihim ihsanan wa birran, ya zamanto mafi yawan kyautatawa wa birran da kuma bin Allah da taka tsantsan. Haka ya zama. Wa ausa'ihim ma'arifatan wa ilman. To ɗori akan wancan, Allah ya faɗaɗa saninsa da iliminsa. Falaqad balaga min ibadatihi wa taqawahu, haƙiƙa tsoron Allahnsa da ibadansa ya kai ƙolin ƙoli. Annahu kanat ta'khudhuhu ra'datun baina wudu'ihi wa salatihi. Tun tsakanin sallah ce, me ake faɗa, alwala zuwa sallah, to kafin ya wuce sallah sai ya suma. Idan ya ɗauko abin alwala zai yi alwala, tunanin da yake zuwa mai yanzu fa zuwa zai ya tsaya gaban Allah. To kawai tsoron Allah da tunanin Allah da kwarjinin Allah sai ya sume tun lokacin alwala. Haka yake. Wato idan ana maganar tsoron Allah, to kaga abin ko a jikinmu ba abin mamaki ba ne. Saboda abin da ake magana, da muna da tsoron Allah sosai, da mun sa abin da ake magana, da kuma mun gane abin da ake magana. Kuma inda za a ce ba mu da tsoron Allah sosai, nan ma wata fitina ce. Sai dai a zauna karatun addini a wa juna ƙarya, shi ainihin duk mumine ne, a wa juna ƙarya. Kuma mun san ba hakan muke ba. Idan an gaya mana ba haka muke ba, don mu yunkura mu zama yadda ya kamata mu zama, to nan fa abun fitina ne. Eh, su ko mutanen ƙwarai idan ka kusance su, to za su gaya maka matsayinka, su taimaka maka yadda za ka gyara halinka. Wannan ita ce siffan mutanen kirki. Mutanen kirki ba su gaya maka cewa wane kai kaza ne, da haka ma ka tsira, je kai kwanciyarka. Waɗannan mutane ne makiya gare ka. To kaji wani labari, kar in tono asiri. Ato kuma abin wato sai an taɓa ka ne sai ka ce wannan abin da aka faɗi haka yake. Ina jin ko jiya ko dai shekaran jiya, cikin 'yan kwanaki dai na jangolo wa kaina. Na tafi wurin malam da wata tambaya mai sarƙaƙiya. To mai tambayan nan cewa take waɗanda take ganin za su gaje ta, to dai ba mutane ba ne na kirki, daga mai shaye-shaye sai mai kaza, kuma su ne 'yan uwanta magada. To magana irin wannan kalmar cewa ba mutanen kirki ba ne, malam ya ce tsaya nan, ita mutum ya kirkin ce? Ni da kai nan mutanen kirkin ne? Aka ga shi kenan ko? Aka ga dole kai shiru, ko cewa za ka yi mu nan mutanen kirkin ne? In dai maganar kirki ce wannan a aje ta, ba ita bace maganar. Yanzu ya za a yi can gaba? Ba mutum ya ce shi na ƙwarai ne, ga wasu can masu laifi. Ƙarshe kana laifin da ya fi na waɗancan. Su nasu yanzu ai bayyane yake ko? Taba yake sha, me yake cewa, ganye yake sha ko giya. Malam wani na zaune wuri guda bai shan taba bai shan giya, amma in ya kuntuka wata tsiya, ya tsula wata tsiya, ya fi na waɗancan. To kaga gobe ba za ka dawo ka ce an cewa ne ba mutumin kirki ba ne, yanzu ya za yi? Kai na kirkin ne? Ai tambaye ka akai ko? To kowa ya tambayi kansa. Ni ma ƙolo ne da na sha, da kware kuwa ƙolo ne na sha. Kowa ya je na ya tambayi kansa, na kirkin ne kuma a ina yake da kirkin?
Duk da mu yanzu mun fi so a ce mana na kirki, ce an zo masallacin mu kullun zagin mu ake, wai mu ba mutanen kirki bane, saboda ya saba a mai ƙarya ce shi na ƙwarai ne, kai dan aljanna ne kai. Wallahi malaman addini a garin nan na san waɗanda suke zuwa a kama ɗan boko a rungume shi a ce ɗan aljanna, ɗan aljanna. Mutum ya kama saboda kawai na neman wani abu a gunsa. Yanzu alƙasau bil janna aikin wane ne? Sai manzan Allah ya ce wane kai dan aljanna ne. Saboda me? Allah shi manzan Allah wa ma yantiqu anil hawa, in annabi ya faɗa to Allah ne ya gaya masa. A cikin sahabbai duka ya ce ku yan aljanna ne, ba sai waɗanda aka ce ya ce ba. To kai yau ka rungumo ne ka ce mai dan aljanna saboda ƙarya, kuma wannan malami ne. To su kuma irin malaman da suke so kenan, waɗanda suke musu ƙarya don a ba su wasu 'yan kwandaloli. Allah ta'ala ya shirya da mu. Wannan matashi ibadarsa da tsoron Allahnsa ya kai alwala idan zai yi sai ya suma. Daga nan fatan fudu jasadahu nafdan, sai a waye gari jikinsa ya kama kyarma, wani irin kyarma saboda tsoron Allah. Nan da mintoci yana da ganawa da Ubangiji sai ya kama kyarma. Falamma kullima fi zalika, a lokacin da aka yi mashi magana, la shiga bata malam, mun ga ko alwala za ka yi sai ka sume, me ya faru? Kala ya ce wai haƙon, kai can ku, kai can ku, ka annakum la tadaruna ila man aqumu, kamar dai ba ku san gaban wa zani ba, har kuke tambaya ba ku san gaban wanda zani ba. Idan na gama alwala sai gaban wa? Sai gaban Allah ko? Kamar ba ku san gaban wanda zani ba. Wala ta'lamuna man uridu an unaji, kamar ba ku san wanda nake son na tattauna da shi ba, na gana da shi. Gaban Allah fa zani, har kuma kuke tambaya. To dai haka yake. Walaqad balaga min ihsanil fatal hashimiyyi li ibadati, wannan matashi kyautata ibadarsa ya kai wa itqanihi li sha'airihi, da kyautata guraben ibada, wuraren bautar Allah, an da ahun nasu Zainal Abidina, sai da mutane suka laƙana mai suna kwalliyar masu ibada. Idan aka tara bayin Allah wanda ibadarsu ta fito ta tabbata ga mutane lallai masu ibada ne, to shi a cikinsu kwalliya ce, a cikinsu ma daban yake. Mutane suka kira shi Zainul Abidin, hatta nasiya qaumu husmuhu aw kadu, sai da mutanensa suka manta da sunan shi Ali ibn al-Husaini, wanda kaga ko yanzu ka ce Ali ibn al-Husaini sai an yi shiru, sai ka ce Zainul Abidin sai a gane. To wannan suna ba iyayen shi suka sanya masa ba, mutanen gari, Zainul Abidin. Wa afaru laqabahu hadha ala ismihi, mutane suka fifita wannan laƙabin akan sunansa. Mutane sun fi yadda su kira shi Zainul Abidina akan a ce mishi Ali ibn al-Husaini. Wa qad balaga min italatihi li sujudihi wastighraqihi fihi an nadahu ahlul Madinati bisajjadi. Wato tsawaita sujada idan ya sa goshi a ƙasa ya daɗe, idan ya yi sujada ya nutse cikin sujadar ya mance ma ya tafi saboda tsananin tsawon ibada da tsawon sujada, sai mutane suka sanya mashi suna As-Sajjad. Ana ganewa? As-Sajjad, mai yawan sujada, kuma lallai haka yake. To kaji mu yanzu ka ko sallah ake da ka daɗe yaya cika limamin nan da kaza yake da ke kace wani lokaci, to laifin da ya kila ya fi karkata wajen limama, kai ma baka tanadi wanda za su yi irin wannan sallar ba. An gane ai, kar a sa ka liman kai, a'a, waɗanda za su mutanen ba su da imanin irin wannan sallar, da haka za su yi ta ne a takure saboda imanin su bai kai ba.
Galiban 'yan kulhuwallahu ne da falaki da nasu. Mutumin da zai bar unguwarsu ya tafi tahajjudi wata unguwa saboda akwai liman fijo, ai kaga bai shirya ibada ba. Musamman zai bar unguwarsa ya tafi wani wuri saboda wancan limamin yana gama da wuri, ya dawo ya ci abinci, domin akulun ne, kafin ya tafi ya ci, ya dawo ma ya ƙara ci. Insan akul, akwai cin abinci. Shi wannan idan ya yi sujada daɗewa yake ya nutse. Mutane suka laƙa mai suna. Wa qad balaga min safa'i nafsihi wa naqa'i qalbihi, wato hasken ransa da tsaftar zuciyarsa ya kai an na'atuhu bi zaki, mutane na kiransa kubutacce ko ka ce tsarkakakke. Ai ba shi ya kira kansa ba, dubawa aka yi aka ga ya kamata a kira shi kuma aka kira shi, ba shi ya kira kansa ba. Wa kana Zainul Abidin ridwanullahi alaihi yuqinu mukhal ibadati ko addu'a. Wannan bawan Allah Zainul Abidina, Allah ya ji kansa, ya riga ya yadda ya sakankance cewa anna mukhal ibadati addu'a, ɓargon ibada to shine wato shine addu'a. Addu'a ita ce ɓargon ibada, ba haka annabi ya faɗa ba? To shi ya ji maganar, ya yadda, ya sakankance lallai magana haka take. Kasan ji daban, yarda daban, sakankancewa kuma daban. To shi ya ji, ya yarda, ya sakankance cewa lallai yadda manzan Allah ya faɗa to haka abin yake, ya karɓa. Wa kana yatibu lahu du'a'u akthara ma yatibu wa huwa muta'alliqun bi astaril ka'aba. A lokacin da addu'a ta fi masa daɗi, a lokacin da ya makalkale wa rigar Ka'aba, ya rungumi ɗakin Ka'aba, to nan ne zai ɓantalo ɗaya bayan ɗaya na faɗa wa Allah damuwarsa. Dai wannan ya tafi wajen Allah yana neman 'yan kwandaloli da wuya, ba wai ba sa son duniya ba, nan gaba kaji, amma dai ba ita ba ce gabansu kamar yadda mu muka tasa ta gaba. Lokacin da ya liƙe wa ɗakin Ka'aba, to lokacin nan ya fi roƙon Allah. Haka ne ko? Falakamil ta zama baital atika, da yawa yakan liƙe wa ɗakin Allah mai alfarma. Waje ala ya ƙulu, yakan ce rabbi laqad azaktani min rahimaka ma azaktani. Ya Allah, ka ɗanɗana man tausayinka abin da ka ɗanɗana min. Ana ganewa? Yadda Allah ya ji tausayinka ko da baka da kokobo fa. Yawa wani fa bai fito ya faɗa ba, amma yanayinsa yana gwada ka kamar dai Allah ya cuce shi ko ya zalunce shi. A waye gari ba shi da kokobo. Da Allah ya so da ya yi shi alade, da Allah ya so da ya yi shi tunkiya ko rago, da Allah ya so da ya yi shi arne, da Allah ya so da ya yi shi makahu ko gurgu. Duk wannan abin da Allah bai baya gani, tun da dai bai ba shi kuɗi ba, to shi ma ba zai mutunta Allah ba. Ko da bai fito ya faɗa ƙuru-ƙuru ba, to dai abin a zuciyarsa yana nan kwance a haka. To kuma hakan saɓon Allah ne, saɓon Allah ne. Da yawa yakan ce ya Allah, yadda ka ɗanɗana min tausayinka, wa aulaitani min in'amika ma aulaitani, ka kwankwaɗa mani ni'imominka irin waɗanda ka kwankwaɗa mani iri-iri. Fasirtu ada'uka aminan min gairi wajali. Ya Allah, gashi yau ina roƙonka ina cikin aminci, ba cikin firgici ba, min gairi wajali, ba na jin wani firgici. Wa as'aluka musta'anisan min gairi khawfin. Ya Allah, yau gashi ina roƙonka cikin natsuwa, ba na jin tsoron roƙonka. Wato mutum ya riga ya yarda da Allah, har magana yake yi da Allah, magana yake da Allah. Rabbi inni atawassalu ilayka tawassula man ishtaddat faqatuhu ila rahmatika. Ya Allah, ina roƙonka roƙo irin wanda Mutumin da yake kamun kafa wanda talauci ya kai mashi karo, talauci ya kai ya kawo, ishtaddat faqatuhu, talaucinsa ya kai zuwa ga neman kuɗi, ila rahmatika, zuwa ga rahamarka. Ya Allah, ni matalauci ne, ina da matuƙar buƙata amma na rahamarka. Ai kaga shikenan. Wannan shine mafi yawan addu'an magabata, cewa na kamun addu'a ka ce Allah ya gafarta mun. Yanzu da mutum zai ce na kamun addu'a, kar ma ka tambaye shi, mu'uzaminta dai kuɗi ne, ko wani abu ya tasa gaba yana ganin kuɗi za su fito. Don Allah a samu addu'a, a samu addu'a da ƙwarai. A yi ta isa abdul dinar, malam, bawan kuɗi, bawan kuɗi ya taɓe, ya taɓe. Wa dha'ufat quwwatuhu an ada'i huquqika. Ya Allah, ina kamun kafa irin na wanda talaucin buƙatar tausayinka ta kama shi, mutumin da ƙarfi na ba da haƙƙinka na Ubangiji ya yi rauni, bi ma'ana ba na iya baka haƙƙinka ya Allah, amma kuma ina kwaɗayin rahamarka, ina buƙatar tausayinka, ya Allah ka ji ƙaina. Wannan shine abin da yake roƙo. Faqabal minni du'a al-ghariq al-gharibi alladhi la yajidu li inqadhihi illa akram al-akrami. Wane mutum? Algari wanda ya nitse a ruwa, algarib wanda ba wanda ya san shi. Inda ɗan gari ne ya nitse ga ce ga wani can ruwa, ruwa ku taro shi, sai da ce ga wani can, tunda ba wanda ya san shi. Kamar ni ne na sauka a gari na bako, bayan bakunta sai na nutse a cikin ruwa, ba wanda ya san ni. Ce to ya Allah, irin yadda bako ya nitse a ruwa yake neman taimako ba mai taimaka mashi sai dai akramul akrami, mafi karamcin masu karamci. Ya Allah, ina roƙonka ka karɓi addu'a ta irin yadda za ka karɓi addu'an wanda ya nitse yake neman taimako. Wato salo iri-iri na yadda za a yi wa Allah fadanci ya ba da wani abu, an iya, an iya. Walaƙad ra'ahu Tawus ibn Kaisan za ta barratin. Haka ne ko? Ai mun san Tawus ibn Kaisan, babba ya ga babba. Wata rana Tawus ibn Kaisan ya gamu da Muhammad Ali ibn al-Husaini, afwan, Ali ibn al-Husaini, ya kifu fi zilalil baitil atiki, yana tsaye a inuwar ɗakin Ka'aba, wa huwa ya tamalmalu tamalmula salimi. Haka ne ko? Yana jujjuyawa irin jujjuyawan mutumin da ya some ko mutumin da ya suma dai za a ci. Yana jujjuyawa, yana jujjuyawa. Ɗawusu ya gan shi. Wa ya baki buka a saƙimi, yana kuka irin na mara lafiya. Idan baka sani ba sai ka ce ciwo ya kama shi. Wa ya da'u du'a al-mudarri, yana yin addu'a irin ta mutumin da yake matsatse, wanda ya matsu ya takura. Gashi a ɗakin Ka'aba, gashi yana tamalmul, yana jujjuyawa irin juyawan mutumin da ya suma, hankali ya bar shi. Nan yake kuka irin na wanda yake mara lafiya, ciwo ya matsa mai, ko ka ce irin mutumin da ya shiga matsatsi ya matsu. Fawa kafa yantaziruhu hatta idza kafa an buqaihi. Kaisan, Dawus ibn Kaisan ya koma gefe yana jiran Ali ibn al-Husaini har sai da ya gama kukansa. Ya jira shi sai da ya gama kuka. Wa faraga min du'a'i, ya jira shi ya tabbatar ya gama addu'arsa. Taqaddama nahwahu wa qala lahu, ya matso kusa da shi yake cewa yabna rasulillah, ya kai ɗan annabin Allah. Ai an gane, ai jikanka ba ɗanka ba ne, ai ɗan gidanka ne. Ya ce ya kai ɗan annabin Allah, ra'aituka ala halatika hadhihi, na ganka cikin wannan hali na damuwa, walaka fada'ilu thalathun, Alhali Allah ya maka falala guda uku. Arju an tu'amminaka min al-khawfi. Wannan falala guda uku, fata na su tseratar da kai daga tsoro ranar da kowa ke cikin tsoro. Ana ganewa? Wato yana so ya kwantar mai da hankali. Wane ka sauƙaƙa wa kanka irin wannan kuka, irin wannan damuwa da tashin hankali. Ai kai kana cikin waɗanda Allah ya ɗaga su. Haka ya gaya masa. Faƙala Zainul Abidin, nan Zainul Abidin ne ke tambayarsa, wa ma hunna ya Ɗawus? Falala guda uku, karanto mun su. Faƙala, sai yake cewa, ihdahunna annaka bunu rasulillahi salawatullahi wa salamuhu alaihi. Na ɗaya dai, kai ɗa ne ga manzan Allah, kai jikan manzan Allah ne. Wasaniyatu, na biyu, shafa'atu jaddika laka, ceton kakanka gare ka a filin alkiyama. Kamata ya hankalinka ya kwanta, ku 'yan gida ne. Wa thalithatu, na uku, rahmatullahi, tausayin Allah, wanda Allah ya ce tausayinsa ya gama mai dukkan bayi. Faƙala lahu, a nan yake ce masa, ya Ɗawus, ya kai Ɗawus, inna intisabi ila rasuli alaihi salatu wa salamu la yu'amminuni ba'da an sami'tu qawla Allah azza wa jalla. Nasabata, jingina na zuwa ga manzon Allah, ana ganewa, nasabtuwa ta zuwa ga annabin Allah ba zai amintar da ni ba, tunda na ji Allah yana cewa fa'iza nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalu. Wa'annan mutane malam fuqaha'u ne na gaske. Jingina ta zuwa ga manzon Allah ba ta amfani na, tunda Allah yana cewa idan aka yi busa a cikin ƙaho ranar alkiyama ko, Allah ya ce fala an saba bainahum yawma idhin. A ranar ba maganan nasaba ɗa da uba, ba maganan kaka da jika. Fala an saba bainahum yawma idhin, babu nasaba a wannan rana. Tunda Allah ya ce babu, akwai wanda ya isa ya ce akwai? Kaga babu shi. Don haka magana ka cewa ni jikan annabi ne, a je ta gefe, wannan aya ta kwance ta. In dai jikantaka ne ba zai mun amfani ba, idan ɗa ne ni ba zai mun amfani ba. Babu kasancewa ɗan wane ko jikan wane ba su amfani ranar tashin alkiyama. Ana ganewa? To mu ji. Wa amma shafa'atu jaddi li, ceton kakana gare ni, fa inna Allah alat kalimatuhu yaqul, domin shi Allah wanda kalmarsa ta ɗaukaka ga abin da yake cewa, wala yashfa'una illa liman irtada. Babu wanda za a ceta sai wanda Allah ya yarda da shi. Ina ganewa? Sai mutum ya bi Allah, sai bawa ya wa Allah biyayya kafin Allah ya yarda da shi. Idan ya yarda da shi ya ce ku ceciwa ne. Ashe kaga mutum ya tsaya nan duniya cewa mu dai muna ceton Annabi Muhammadu. Haka za ka ji mutum na cewa muna cikin ceton Annabi Muhammadu. Wallahi idan baka bi Allah ba, baka cikin ceton Annabi Muhammadu, in dai baka bi Allah ba. Shi yasa shi Annabi Muhammadu ya zo maka da ka bi Allah, saboda kar ka dogara da zatonka ko tsammaninka. Kaga yanzu ya kwance magana ta biyu ko? To mu ji. Wa amma rahmatullahi ta'ala, to tausayin Allah da kai magana, fa huwa yaqulu, Allah cewa yake, inna rahmatallahi, tausayin Allah, qaribun minal muhsinin, jin kai na Ubangiji kusa yake ga masu kyautatawa. Kaga ni ko ban zamo mai ba mai kyautatawa. Ana ganewa? Ana tura su suna kaucewa. To kaga yanzu tambaya, ina jikokin Shehu? Ko ba ku gane ba?
Jikoki ce mu ne jikokin Dan Fodiyo, wanda ce mu ne jikokin Inyas, da haka nan duk mun gafarta muku. Kwanan baya ba wani jikan Inyas ya zo ba yana tara ban rahama? Eh? Yana tara ban rahama, aljanna kawai yake bayarwa, jikan Inyas. To ga jikan Annabi Muhammad ya ce idan alkiyama ta tsaya, fala an saba bainahum. Aya ya kawo wadda take nisa ta cewa nasabar shi ba za ta amfane shi ba. To idan jikan Annabi nasabarsa, nasabtuwarsa zuwa ga Annabi ba ta amfane shi ba, malam jikan Inyas shi ne wanda yake abadu. Koko jikan Inyas ya fi jikan Annabi kusa da Annabi? Zai yiwu? Ina shehunnai? Wannan abin idan an faɗa sai a ce ana zagin mutane, ba za a yi wa'azi lami lafiya ba sai an zagi wasu. Ai wannan shine wa'azin lami lafiya, saboda waɗanda ake wa ƙarya su rabo mutanen nan su je su kama Allah. Ga dai jikan Annabi ya rabu da kowa ya kama wa? Ya kama Allah. Idan rahama kake magana, ce ai rahama Allah ta yalwaci komi. Mutum fa yana tsula tsiya yadda ya ga dama, amma na cewa rahamar Allah ta yalwaci komi, bayan Allah ya ce inna rahmatallahi qaribun minal muhsinina. Ka ko san muhsini mataki ne na sai ka ƙetaro mumini, musulmi, mumini, sannan me? Muhsini. Akhbirni anil Islami, akhbirni anil imani, akhbirni anil ihsani. To wanda ya zama muhsini shine fa wanda ya zama na Allah gar da gar. Su ne Allah ya ce inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Yanzu kenan aikin da za ka yi wa kanka, ya za a yi ka shiga wannan layin da aka ce inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin? Amma sai wani ya zo ya yaudare ka wa jikokin Shehu. Wata mata ta zo nan kasan kwanan nan cikin jikokin Iyas, ko hijabi ba ta sawa, mutabarrija da gyale. Ai ko kasan in dai haka ne jikokin Iyas ko ƴaƴan Iyas, ai Iyas bai tarbiya ba. In dai diyar shi za ta zo ba hijabi sai gyale, Allah ya sauwaƙe. Amma binta ake ana shafa kafarta, ana shafa kafarta. Idan ta taba abu ya zama dukiya. Duk abin da ta yi jika Shehu ce. Allah ya sauwaƙe. Jahilci bai yi ba. Eh, ai tambaya da za ka yi, ina jikokin Shehu? Kuna kusa kuna sauraron jikan Annabi Muhammad? To kun ji abin da ya faɗa. Idan nasaba ce a goga mu gani, da nasabar ku da nasabar wanda ya nasabtu zuwa ga Annabi, wane ya fi kusa? Idan ana ba da aljanna ma da su za su bayar, amma sun riga sun karantu cewa ba mai iya baka aljanna sai wa? Sai Allah. Shi ma Annabi Muhammad ɗan saƙo ne. Duk wanda ka ji an ce ɗan aljanna a duniya, to Allah ya gaya mashi cewa ka gaya ma wani. Waɗanda ba a ce ya gaya musu ba, ya gaya musu? Bai gaya musu ku 'yan aljanna ba ne. Mutum nawa ne suka zauna tare da Annabi shekara da shekaru kuma Annabi bai ce ɗan aljanna ba? Eh, ba ga sunan da yawa ba. Amma kawai mutum ya zai zauna ce je ka inda Shehu, haka ba ke yi. To je zauna kabarin Dan Fodiyo a bashi kuɗi. Jama'a, dole a tashi a karantar da mutane. Gani ake kama an yi aiki, amma akwai saura. Masu tallan laya a birni da aka gano su, ina suka koma? Ƙauyuka. ولقد أفادت التقوى على زين العابدين ما شاء الله أن تفيد من شمائل الفضل والنبل والحلم. حقيقة wato Zainul Abidin, hali irin na tsoron Allah, Allah ya kwankwada masa taƙawa abinda ya so ya kwankwada masa na halayya na falala da kyautatawa da kuma tausayi, wato haƙuri, afwan, Allah ya ba shi haƙuri. Domin haƙuri da kake gani to abu ne wanda yake taimakon addini fiye da waninsa, ƙwarai kuwa.
Hatta zdanat kutubu siyari bi rawa'i akbarihi, sai da aka wayi gari littafan tarihi suka ƙawatu, suka yi kwalliya da tarihinsa mai daɗin saurare. Wa zahat safahatuha bi nabili mawaqifi, fallaye na littafan tarihi suka haskaka, da zahat suka haskaka da kyawawan ayyukansa. Min zalika ma rawahu al-Hasanu ibn al-Hasan, daga ciki akwai riwaya daga Hassan dan Hassan kale yake cewa waqa'at baini wa baina ibn ammi Zainul Abidin jafwatun. Kaga ƴaƴan manyan gida ma suna rigima tsakaninsu. Al-Hasan dan Hassan dan Aliyu dan Abi Talib, shi kuma wannan Aliyu ibn al-Husaini ibn Ali. Ai ana ganewa. Kaga ƴaƴan me suke? Ƴaƴan maza suke, ƴaƴan bafanni. Yace wata rana ɗan uwana Zainul Abidina, wani jafa'i, wata rigima ta shiga tsakanina da shi. Fa dhahabtu ilaihi wa ana atamayyazu ghaizan minhu, naje na same shi raina a ɓace, ina tumbatsa saboda fushi. Wa kana ma ashabihi fil masjidi, a lokacin da na same shi yana cikin ɗalibansa a masallaci. Mafi girman cin mutunci, mutum yana zaune cikin ɗalibansa ana karatu, ko ka tsallako ka ci mutuncinsa. Wasu kuma abin yana musu daɗi. Ya ce can na same shi a masallaci ɗakin Allah, yana cikin ɗalibai. Fama taraktu shay'an illa qultuhu lahu, babu abin da na bari sai da na gaya masa. Ai kaga nan an ɓoye ne ba a kawo ba. Na Bahaushe na mai tatas ko tatas, duk abin da ya kamata a faɗa na aibatawa sai da na gaya masa. Wa huwa sakitun la yatakallam, ya yi shiru baya magana, ya ja bakinsa ya yi gim. Sun man saraftu, daga nan tunda dai bai taya shaidan ba, sai na kama hanya ne tafiyata.
Ba'ad al-adhan zan yi jawabin nan.
Wannan mutum ya gama maganganunsa da 'yan aibatawansa, shiwa Alhassan ɗan Hassan ko ɗan Aliyu. Gamawarsa ke da wuya ya tafiyarsa. Ya ce falan ma kanan lailu, da dare ya shigo, idha tariqun alal babi ya qara'uhu. Bayan na je na mai me ake cewa tatas a masallaci, dare yayi sai na ji ana kwankwasa min gida, ana buga min ƙofa. Faqumtu ilaihi li ara man huwa, sai ko na tashi in ga wa yake buga man gida. Fa idza Zainul Abidina, ina zuwa sai na ga dan uwana ne Zainul Abidina. Ka ce wanda na zaga da ko yawwa. Yace fa ma shakaktu annahu ja'a yaruddu ilayya al'adha, yace wallahi ko shakka ban yi ba, na san cewa kawai ya zo ne ya rama zaginsa, cin mutuncin da na yi masa ya zo ramawa. Walakin na hukala, sai dai abin da ya faɗa ya ce ya akhi in kunta sadiqan fi ma qulta li, abin da ka faɗa cewa ni kaza ne, ni kaza ne, ni kaza ne, ko idan gaskiya ka faɗa, faghafara Allahu li, Allah ya yafe mani. Kaga babu gudun aibu. Idan gaskiya ka faɗa cewa ni mutumin kaza ne, ni mutumin kaza, to Allah ya yafe mani. Wa in kunta gaira, kaga nan ma ba aibatawa. Wa in kunta gaira sadiqin, idan ba gaskiya ka faɗa ba, kawai ka min ƙarya ne, ni mutumin kaza ne, ka min sharri, fa ghafara Allahu laka, kai ma Allah ya yafe maka. Wato wannan shine ake cewa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa zu haddin azim. Wallahi haƙuri bai da sauƙi mala. Haƙuri a cikin ɗabi'u ba wanda ya fi shi wahala, wahala dai. Sun ba alka alayya salama wa mada, a nan take alka alayya salam, ya jeho min sallama, ya ce ɗan uwana assalamu alaikum, na gode. Aibin da ka faɗa nawa idan gaskiya ne Allah ya yafe mun, idan ba gaskiya ba ne ƙarya kai mun, kai ma Allah ya yafe maka. Falahiktu bihi wa qultu lah, na je na tare shi Na ce la jarama la uttu ila amrin takrahu. Babu shakka daga yau ban ƙara yi maka abin da baka so, na daina, na tuba. Ana ganewa? Dan uwana, ka yi haƙuri, na daina. Kuma irin wannan, subhanallah, irin wannan yanayin, idan mutum ya baka kunya sai gaba ɗaya girman ka ya faɗi ƙasa. Daga yau ba zan ƙara yin abin da baka so ba, na daina. Faraƙali wa ƙala anta fi hillin mimma qulta li. Ya tausaya min ya ce abin da kai mani na warware ka, wato na kwance ka daga wannan kullin, ko a lahira ba shari'a, na yafe maka. Shikenan, ba dai ni kai mawa ba, to na yafe maka ko a lahira. Warawa ahadu abna'il Madina, ɗaya daga cikin 'ya'ya mazauna Madina, ga abin da ya ruwaito, ya ce kana Zainul Abidina kharijan min al masjidi fatabitu. Wata rana Zainul Abidin wato ya fita daga masallaci, sai na bi shi. Wallahi malam, idan kai ustazu ne ko mai wa'azi, wato dai kamar yadda ka san ka tsoma kafa cikin fitina. Mutane suna sha'awar yin sharri da ƙarya da ƙazafi da ƙage ga mai wa'azi, abin yana musu sha'awa. Wani ko abin da yake jira, wato wani ɗan ƙit ya shiga tsakaninku ya ci maka mutunci, buƙatarsa ta biya. Matuƙar kana tsara sallah, matuƙar kana addini, to wani ka shiga uku. Ba ma sai kana ustazanci sosai ba, sallah kawai in kana yi. Da kansa ya ce wata rana Zainul Abidina ya fita masallaci, sai na bishi. Waja'altu ulawwihu lahu bishatmi, na ci gaba da canja mai zagi. Idan na mai wannan salon zagi na mulmulo na zage shi, sai in canja mai wani salo, sai in ƙara zaginsa. Kuma mutanen nan suna tsoron Allah, idan sun yi abu suna faɗi. Ina zagi iri-iri, walastu adari sababan lidhalika, amma ni ma ban san me yasa nake zagin shi ba. Wannan shi ake cewa shaidan. Walastu adari sababan lidhalika. Fa hajama alayya nasu yuriduna akhdhi. A nan take mutane suka yi man ƙawanya, mutanen suna so su kama ni, domin ina jin nan ne muke karanta, muke karatun tarbiyya ne. A littafin tarbiyya an kawo wani magabaci, ban iya tuna sunansa ba. Wani mutum ya yi ta zaginsa tun daga wani gari, yake bin sa yana zagi, bai kula shi ba, shi kuma bai daina bin sa yana zagi ba sai da ya raka shi garinsu. Sai da aka je kofan garin, sai malamin ya tsaya ya ce to abin da nake so da kaiwa ne, idan da sauran zagin da baka karasa ba karasa, kuma in ka karasa sai kai tafiyarka daga nan inda muke muna yin gaba, mu ma muna da wawaye a garin nan irinka, ina gudun abin da za su yi maka. Ai ana ganewa, za ka ji ba daɗi. Don haka don Allah inda sauran zagin karasa, ai kaga shikenan. Idan da saura juye ka wuce. To waɗannan su ne magabata. Ya ce ina ta zaginsa salo iri-iri, amma ban san dalilin da yasa nake zaginsa ba, ba wani abu ba ne sai kiyayya. Wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan shayatin al-insi wal jin. Kawai kiyayya ce. Mutane suka yo kaina za su bani kashi. Walau akhadhuni lam yuflituni hatta uhattaba. Yace wallahi da mutanen sun kama ni ba zan ƙwace ba sai an yi daga-daga da ni. Ana ganewa? Dan na san wa na taba. Faltafata ila nasi wa qala kuffu anir rajul. Da aka je kaina za a ci min mutunci, ya juyo ya ce kai, kowa ya ƙyale shi. Kuffu anir rajul, kowa ya ƙyale shi. Fa kuffu anni, sai suka ƙyale ni. Walamma ra'a ma asabani min adh-dhu'ri aqbala alayya biwajhi taliq. Da ya ga yadda na firgita na tsorata na wancan yaran na kira ruwa, ko ba shine ba, da ya ga hankali na a tashe sai ya juyo min da fuska mai wato mai walwala. Waja ala yu'minu, yana wana kwantar da hankalinka, in dai ina nan ba mai taba ka. Ana ganewa? Wana kwantar da hankalinka, in dai ina nan ba mai taba ka. Wa yuhaddi'u min raw'i, yana kwantar da hankalina. Thumma qala li, sannan ya ce laqad sababtana bima alimta, Wane, ka sani zagin da kai mun, zagin da kai mana, to ka zage mu ne da aibunmu da ka sani. Wa ma sutira anka min amrina akbaru. Abinda Allah ya ɓoye maka ma na aibunmu wanda baka sani ba shi ya fi girma. Ai kaga an gama. Wane, e, zagin da kai mani, aibata ni da kai, to ka aibata ni da aibuna da ka sani. Akwai wanda baka sani ba da Allah zai bayyana maka, to lallai abun mai girma ne, ya wuce wanda ka faɗa girma. Yanzu kaga ai ba kare kansa yayi ba, ni ban yi ba ko? Misali ɗan kaza, ɗan kaza, mai kaza, mai aikata kaza, mai aikata kaza, duk ba haka ake cewa ba. Ce to wanda ka ji, wanda ka faɗa, wanda ka sani akwai wanda ma baka sani ba Allah ya ɓoye. Idan da za a tono ba a san yadda za a yi ba. Sun maƙala li, sannan ya tambaye ni ya ce alaka hajatun nu'inuka alaiha, shin kana da wata buƙata da za mu taimaka maka? Fastahayaitu minhu, sai na ji kunya. Ai kaga an zo jin kunya ko? Mutumin da ka zo ka zaga ya ce wane, eh, me matsalar ka, taimaka maka? Ai kaga girma ya me ya faɗi. Walam aqul shay'an, kunya ta kama ni ban iya faɗin buƙata ta ba. Falamma ra'a haya'i, da yaga kunya ta kama ni, alqa alayya kisa'an kana alaihi, ya cire wata riga mai tsada sai ya dora ma. To Allah ya hore masa. Eh, ka san wanda ya fi kowa zuciya da fushi ba kamar matalauci. Ga talauci ga fushi a kware kuwa. Ga mutum shi kadai yana jin haushin kansa, idan ya nemi wanda zai ji haushi bai samu ba sai ya dawo kansa. Eh, kware kuwa, ga talauci ga haushi. Eh, ko ka ce wani ga talauci ga bakin ciki, ga talauci ga jan haushin jama'a. Wa amara li bi alfi dirham, ya ce a ƙirga dirhami 1000 a bani. Eh, ladan zagi ba a kware kuwa, ai zagi ba lada. Ai mu da muke cewa ahlu sunna ahlu sunna ba mu shirya da'awa ba. Eh, mu da muke raddi, akwai raddin da ya kamata a yi, akwai raddin da ma bai kamata ba. An gane ai? Domin idan kuka tsaya raddi ko karatu ba za ku yi ba. Akwai mutumin da in yi magana za a mai raddi, akwai wanda in yi magana a ƙyale shi, kada a ce komi. Karatun da ake yau da gobe shine raddi gare shi. Ba dai an faɗi saɓanin abin da yake akai ba kuma mutane sun gane, to an gama raddi. To kuma wani raddi? Amma aka ba shi lokaci aka je aka zauna gaban abin nan, to raddi ga wani, to ai ya ma samu girma. Faja'altu aqulu kullama ra'aituhu, a duk lokacin da na gan shi bayan wannan zagi da ne masa, da na gamu da shi ba da zalika, bayan wannan lokaci, sai in ce ashhadu annaka min abna'ir rasuli alaihi salatu wasalam, ni shaida ne lalle kai kana cikin 'ya'yan manzon Allah. Ana ganewa? Yawa, kai ɗa ne lalle jinin annabi ne. Warawa ahadu mawalihi, idan ba an ce a kwanta a nan ba ko a tsaya a nan, eh, ina ga karatun ba zai cinyu ba. Eh, idan za a iya haƙuri ne to, amma na ga karatun kamar ba za mu iya cin karatun ba.